أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sada mu a yammaci yau 21 ga watan Ramadan, hijira 1440. Jiya mun kai ƙarshen Suratul Layl, a yau za mu tashi farkon Suratul Duha. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa wurin fassara wa'annan ayoyin Alqur'ani, kuma Allah madaukakin sarki ya amfana mu da wannan karatu. Suratul Duha sura ce wanda aka saukar da ita a Makka. Ita ma tana ɗauke da ayoyi 11, kuma ita ce sura ta 93 a cikin jerin surorin Alƙur'ani idan aka ɗauko daga Suratul Fatiha. Kuma daga kan wannan surar, waɗansu malamai suka ce idan aka kammala ta, akan rinƙa kabbarori har zuwa ƙarshen Suratul Nas. Waɗansu kuma suka ce daga ƙarshen Suratul Layl za a fara kabbarori ga wanda yake karanta Alƙur'ani. Bi ma'ana, an samu ikhtilafi na malamai, an tabbatar za a yi kabbarori, amma daga ina ake farawa? Shine waɗansu suka ce idan ka gama, ka ɗauko tilawarka, ka zo ka kammala Suratul Layl, to daga nan za ka fara Allahu Akbar ƙarshen kowace sura har zuwa Suratul Nas. Waɗansu kuma suka ce a'a, daga ƙarshen Suratul Duha ne. Sa'an nan kuma nau'i na kabbarorin, waɗansu kan taƙaita ne akan Allahu Akbar. Masalan, idan ka ce wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, sai ka ce Allahu Akbar, bismillahir rahmanir rahim, alam nashrah. Haka nan idan ita ma ka kammala ta har zuwa ƙarshen Suratul Nas. Waɗansu kuma sukan ƙara da cewa Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Duk yadda ka yi, ya yi muwafaƙa da sunna, kuma an yadda da wannan ɗin. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya mana muwafaƙa. Ita kuma Suratul Duha, ita ma kamar sauran surorin Makkiya, tana mai da hankali ne akan tauhidi da kuma imani da ranar tashi alƙiyama musamman. Amma dalilin saukar da ita, malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya samu rauni a ƙafarsa, sai ya zamana kwana 2 zuwa 3 hakan nan bai samu ya yi ƙiyamun laili ba, sabida bai iya tsayuwa. To akwai matar Abu Lahab wanda ake kiranta Ummu Jamil. Ita sai ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Kai, ina ganin kwana 2 3 nan dai wannan aljanin da ya shiga jikinka nan yake kawo maka wa'annan fatawoyi da karatuttuka wa'anda ba a gane su ɗin nan ya rabu da kai. Allah sa daga nan kuma ya rabu da kai har abada, kada ya sake dawowa." Wa'ansu kuma suka ce a'a, akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu jinkiri, ba a kawo masa wahayi da wuri ba, ya zauna, wa'ansu suka ce kwana 40 hakan nan ko kwana 10 hakan nan, ya zauna yana buƙatar a kawo masa wahayi, ba a kawo masa wahayi ba. Mushirkan Makka suka rinka gaya masa baƙaƙen maganganu, suka ce ai da annabin Allah ne da gaske, da Allah Maɗaukakin Sarki ba zai yi watsi da shi ba, da za a rinka masa wahayi akai akai kamar sauran annabawan da suka gabata. To dalilin da yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar masa da wannan Suratul Duha, to Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka karanta masa Suratul Duha zuwa ƙarshe, yayi kabbara, haka nan ya rinka kabbarori har zuwa ƙarshen Suratul Nas. Dalilin da yasa aka sunnanta mana wa'annan kabbarorin kenan. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana muwafaƙa, Allah ya ba mu ikon tsayuwa akan ayyukan ibada. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى.
ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث.
Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da suratul Duha, ya ce, "Wadduha, ina rantsuwa da adduha, shine lokacin hantsi." Abinda ake nufi da hantsi, tsawon yinin gaba ɗaya, amma shi hantsi yana wani ɓangare ne na wannan yini, don haka akan kira wannan yini da suna adduha. Amma ba wai shi lokacin duhan ne kaɗai ake nufi ba. Allah yana nufi yana rantsuwa da yini gaba ɗaya daga fitowar rana har zuwa faɗuwar rana. Wallaili, haka nan Allah ce yana rantsuwa da dare, iza saja, a lokacin da duhunsa ya mamaye duniya, daren ya tabbata ya natsu. Allah Maɗaukakin sarki yana rantsuwa da wannan lokaci, saboda duk waɗannan lokuta ne waɗanda suke da muhimmanci ga bil adam. Kamar da rana lokaci ne da mutane suke shagulgulansu, suke neman abincinsu da sauran hidindimu na duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum na'imun, awa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun." Da dare kuma Allah Maɗaukakin sarki ce, "Wa alam naj'alil arda mihadan wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna al-layla libasa." Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana dare ya zamanto lokaci ne na hutunmu. To Allah Maɗaukakin sarki yana rantsuwa da waɗannan lokuta guda biyu waɗanda suke da muhimmanci ga rayuwar bil'adam. Amsar rantsuwar ita ce, ma wadda'aka rabbuka, mahaliccinka Allah Maɗaukakin sarki, ma wadda'aka, bai yi ban kwana da kai kamar yadda mushrikai suke ikirari ba. Wa ma qala, sa'annan Allah Maɗaukakin sarki mahaliccinka bai ƙi ka ba, bai ƙyamatar ka. Alƙala shine ƙiyayya, mutum ya ƙulla maka ƙiyayya, kamar yadda annabi Allah yake cewa, qala innama ana bi amalikum min alqalin, ni ina cikin mai ƙyamatan ayyukanku na bautan gumaka. Walal akhiratu, Allah Maɗaukakin sarki ce, sakamakon Allah na lahira wanda za a baka bayan ka koma wurin Allah Maɗaukakin sarki, khairul laka, shi ya fi maka, min al'ula, fiye da abin da za a baka a nan duniya. Don haka kada ka karkata zuwa ga abin da yake a duniya, ka mai da hankalinka akan al'amarin da yake wurin Allah ranar gobe kiyama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zamana ya fi kowa ƙauracewa al'amarin duniya, ya fi kowa gujewa duniya. Wani sahabi daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta a ƙasa, ya kwanta ya bacci, da ya tashi sai ga zane a jikinsa na daga wannan inda yake kwance. Sai ya rinka karkaɗa masa jikinsa, yake ce masa, "Ya baka gaya mana mu kawo maka taburma ko wani abu ka kwanta a kai ba?" Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, "A ainihin yadda nake a duniyan nan, kamar mutum ne matafiyi, ya zo ya tarar da bishiya, ya sauka yana ɗan hutawa kafin ya sake hawa akan abun hawansa kuma ya ƙara gaba." Don haka duniya ba komai ba ce a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fi kowa ƙauracewa duniya, kuma yana karantar da mu al'ummarsa akan kada mu kalli duniyar nan ta a matsayin wani abu mai ƙima. Har yake gaya wa sahabbansa a wata rana da suka tarar da mushen akuya aka jefar da shi a gefen titi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, "Wane ne yake buƙatar wannan mushen akuya?" Sai sahabban nan suka kalli akuyar nan suka ce, "Irin wannan akuyar ma ko tana raye ma ba a ma buƙatar ire-iren waɗannan akuyoyi." Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, "To kun gani wannan yadda take a nan a matsayinta a wurinku duniya, Allah Maɗaukakin sarki ya fi ganin duniya ta fi ƙasƙanci a wurinsa fiye da yadda kuke ganin ƙasƙanci wannan akuyar matashiya." Don haka wato sai a kula da duniyan nan, bata kai komai a wurin Allah Maɗaukakin sarki ba. Abinda Allah ya tanadawa bayinsa muminai a lahira abu ne wanda yake ba abun wasa ba. Allah ya ce, "Wala saufa," kuma lallai Da sannu, yu'tika rabbuka, Ubangijinka mahaliccinka zai baka, fatarda, abin da zaka yarda da shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗau alƙawari zai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kyauta, wanda wannan kyautar Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa sai ya ji ya natsu da wannan kyautar, kuma ya karɓi wannan kyautar da Allah Maɗaukakin Sarki ya masa. Wace irin kyauta ce? Malamai suka ce kyautar da Allah Maɗaukakin Sarki zai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga ciki dai akwai Allah Maɗaukakin Sarki zai amince wa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk iyalansa gaba ɗaya ya tattara su ya shiga aljanna da su. Babu wani ɗaya daga cikin iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda zai baƙunci wuta. Wannan kyautar Allah Maɗaukakin Sarki zai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan kyautar. Sa'an nan dama Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana, "Inna a'tainakal kautsar." Ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam tafkin Alkautsar, wanda wannan tafkin Alkautsar Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada wani ruwa ne wanda yake duk bayin Allah muminai cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam za su je su sha a wannan tafki, amma waɗanda suke munafukai da kafirai ba za su samu shan ruwan wannan tafkin ba. To wannan ma yana daga ɓangaren kyautar da Allah Maɗaukakin Sarki zai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan Allah Maɗaukakin Sarki zai ba shi damar daga cikin al'ummarsa ya yi ceto har gwargwadon abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce ya samu abin da ya yarda na shigar da al'ummarsa aljanna. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, to da ya karanta wannan "Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda", ya ce to aiko wallahi ba zan yadda ba matuƙar akwai ɗaya daga cikin al'umma na wanda ya rage a wuta. Sai na ga gaba ɗaya al'umma na waɗanda suka yi imani na tattara su na kai su aljanna, sa'an nan na ji na yadda da wannan kyautar. In dai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce zai bani sai na yadda, to sai na tafi da al'umma ta gaba ɗaya cikin aljanna. Saboda wato tausayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk yadda kake son ka shiga aljanna, Annabi ya fi ka so ya ga kai ɗin ka shiga aljanna. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Shi yasa Allah ya ce, "Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidka yatiman fa'awa." Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya fara ce masa, wato bayan wannan abin da kake buƙata ma, ai kafin ka buƙaci wannan abun ma, Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya tausaya maka, ya maka abubuwa waɗanda suke da muhimmanci, ya baka waɗansu kyaututtuka. Kamar Annabi Musa alaihi salam da ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya ce, "Qad utita su'laka ya Musa. Amma walaqad mananna alayka marratan ukhra, ai iz auhayna ila ummika ma yuha." Bayan ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya amsa masa, Allah ya ce, "To ai ma kafin ma a haife ka na riga da na maka wata kyauta ta musamman. Lokacin da ma na ma mahaifiyarka wahayi ta ɗauke ka, ta yi kaza da kai, ta yi kaza da kai, a lokacin ka kai ma ka yi addu'a? Lokacin ma Allah ya biya maka buƙatunka, ya maka abin da kake so, bare yanzu ba ka ɗaga hannaye ka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki?" To haka nan Allah yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafin ma wa'annan buƙatun naka da kake gani, kai kana buƙatan iyalanka su shiga aljanna, al'ummarka su shiga aljanna, kaza da kaza, kafin ma a baka annabtar, Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya ni'imta ka. Allah yana son ka tun ba baka zo duniyar ba. Alam yajidka yatiman fa'awa, shin Allah Maɗaukakin Sarki bai tarar da kai yatiman a matsayin maraya? Fa'awa, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya tattara ka, ya tanada ka, ka zamanto annabin Allah, manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam mahaifinsa ya rasu yana cikin cikin mahaifiyarsa, ba a ma haife shi ba. Kun ga maraici ya tabbata ko? Bayan ita kuma ta haife shi, mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam Aminatu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara 2 haka nan zuwa shekara 6 haka nan, Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi rayuwar mahaifiyarsa. Yana shekara 6 Allah ya karɓi rayuwar mahaifiyarsa. Shikenan ya koma a hannun wato kakansa. Ya zauna nan har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi ran shi kakan, kuma ya koma hannun baffansa. Shi baffansa shi ya rinƙa kulawa da shi har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi annabta yana da shekara 40. Baffansa shi ya rinƙa bashi kariya daga wulaƙanci da musgunawar wa'annan mushrikan Makka a wannan lokacin. Duk wanda ya taso zai wulaƙanta Annabi sallallahu alaihi wasallam, baffansa zai ba sa kariya, saboda ba zai taɓa yadda da wulaƙanta ɗan wansa ba.
To haka nan Allah Maɗaukakin Sarki ya zo ya karɓi rayuwar wannan baffansa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin yana gab da ya hijira daga Makka ya koma Madina. To Allah Maɗaukakin Sarki ce ire-iren waɗannan ni'imomin ni na maka su tun lokacin ma baka buƙace su ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa wajadaka dallan, sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya tarar da kai dallan, wanda kake baka da shari'a, baka da Alƙur'ani a wannan lokacin. Fahada, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da kai, ya saukar maka da Alƙur'ani, ya baka shari'a wanda take ita ce tafi sauƙi daga cikin shari'o'in da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar gaba ɗaya. Don saboda idan aka ce addallu, ɓatacce, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma saboda ma kawai ladabi ga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za ka ce Annabi ɓatacce ba. Ina fata an gane. Don haka sai dai a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce ya tarar da shi ya zo duniya wannan lokacin bai da shari'a, kuma ba a ba shi annabta ba, kamar yadda Allah ya ce ma kunta tadri mal kitabu walal imanu walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Lokacin kai baka san ma menene littafi ba, baka san menene imani ba, ba a kawo maka Alƙur'ani ba, baka da shari'a. Sai dai Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓe ka, ya maka wahayi na Alƙur'ani, ya sanar da kai shari'o'i da dokoki na addinin Musulunci, ka ci gaba da rayuwa akan wannan addinin Musulunci. Allah ce wannan ma arziki ne mai girma wanda ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, alhalin ba annabi ba ya roƙi wannan matsayi. Wa wajadaka a'ilan, Allah Maɗaukakin Sarki ce kuma Allah ya tarar da kai a'ilan, kai ɗin wato mabuƙaci ne, baka da komai, fa'aghna, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya wadatar da kai. Wa'insu malamai suka ce wa wajadaka dallan ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ɓacewa a cikin garin Makka lokacin da yake ƙaramin yaro. Ya ɓata, bai san hanyar gida ba. Shi kuma Abu Jahal shine yana daga cikin babban maƙiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fito daga dabbobinsa, yana dawowa sai ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ɗauke shi ya maida shi gida wurin baffansa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce to kaga maƙiyinka ka fada a hannunsa, baka san komai ba a wannan lokacin, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya masa tausayi, a dole ya ɗauke ka ya maida ka gida. Kuma akwai lokacin da ya fita, nan ma yana tafiya da baffansa, za su je kasuwanci a ƙasar Sham. Ana cikin tafiya da dare, sai Shaiɗan ya zo ya kama ragamar raƙumin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya yi da shi cikin daji. Kusan shi Iblis, wato a duk hanyoyin da zai bi ya musgunawa annabawan Allah, ya wahal da su, ya cutar da su, ko kuma waliyan Allah, kullum yana ƙoƙari dare da rana sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Idan ya ga bai sa ka ka aikata aikin saɓon Allah ba, to wani lokaci yakan sanya maka wata cuta a jikinka, ko kuma ya ɓatar da kai hanya ka ta wahala. Duk dai wa'annan yana daga cikin ayyuka na Iblis. To Shaiɗan ya kautar da wato raƙumin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi da shi daji. Yana cikin tafiya haka nan, Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya zo. Mala'ika Jibrilu hurawa kawai yayi da bakinsa, hurawa guda ɗaya, wannan iskar ta kaɗe Shaiɗan daga wannan gurin har ƙasar Sham, a ƙasar Habasha. To mala'ika Jibrilu ya kamo wannan raƙumin ya dawo da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin tafiyarsu. Malamai suka ce wannan duk yana daga cikin wa wajadaka dallan fahada. Allah ya tarar da kai a wannan lokacin ka ɓace wa hanya, Shaiɗan ya sabbaba maka ka ɓace wa hanya, sa'an nan Allah ya hukunta mala'ika Jibril ya dawo da kai a cikin mutanenka. Wa wajadaka a'ilan fa aghna. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da komai, maraya, maraici ta ɓangarori biyu, mahaifi da kuma mahaifiya da kuma baffanni da kuma har da kaka gaba ɗaya. Amma Allah Maɗaukakin Sarki da ya tashi taimakawa Annabi sallallahu alaihi wasallam karon farko, sai ya zamana Nana Khadija, wanda take sananniya a cikin Qurayshawa, sa'an nan kuma an san tana da dukiya, manya-manyan masu kuɗi da yawa sun neme ta da aure a wannan lokacin, ta ƙi. Sai ta yadda ita ta nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, sa'an nan kuma ta mallaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ta mallaka na dukiya. Kun ga wannan, wato Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo masa arziki alun salun a cikin ƙanƙanin lokaci.
To Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Wajadaka a'ilan fa aghna. Fa ammal yatima." Allah ya ce, to don haka, amma ka ga shi al'amarin maraya, kai ka ɗanɗana maraici, ka ji zafin, ka ji kuma wahalan da marayu suke fuskanta. Don haka bari a maka wasiya game da al'amarin maraya. Fala taqhar. Abu na farko dai, shi maraya kada a mazalunce shi. Duk abin da mahaifinsa ya bar masa na dukiya, a yi ƙoƙari a tallafa masa, wato ta yadda wannan dukiyar nashi sai dai a haɓaka shi ya ci gaba, kada a cutar da shi ta hanyar dukiyarsa. Sa'an nan kuwa shi maraya ba a wulaƙanta shi, a rinƙa tozartar da shi, a'a, a karrama shi, a taimaka masa, a ɗauke masa wannan kewa na maraici, na rasa mahaifi. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki da ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kuɗaitar da mu. Annabi ya ce, ni da wanda ya ɗau nauyin maraya, ni da shi a wurin shiga aljanna ka hataini, ya nuna yatsunsa guda biyu, ya ce kamar wannan yatsan da ya haka, wato za su shiga aljanna da shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam kafaɗa da kafaɗa. Wai Annabi ya gwada mana cewa ba zai bar shi ta baya ko da da ƙanƙanin tazara ba, saboda darajarsa ya kula da maraya, maraya guda ɗaya fa. To ina ga wanda ya kula da marayu biyu har zuwa ko 10 ko 20 haka. Wallahi da mun san darajar da ke tattare da marayu, ko kuma ɗumbin ladan da mutum zai samu idan ya kula da marayu, da mun je mun ɗebo marayu mun zo mun ajiye a cikin gidajenmu. Albarka ce. Amma rashin sanin muhimmancin wannan da kuma ladan da ke a cikin wannan al'amarin, shi zai sa ka ga yadda muke da ɗumbin marayu a cikin ƙasar nan, za ka ga gidajenmu gaba ɗaya babu maraya ko da guda ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. Wa amma sa'ila, amma shi wanda yake maroƙi, as-sa'il a nan mu ɗau ɓangare guda tukuna, maroƙi wanda yake da tambayan buƙatoshinsa na duniya, tufafi ko abinci ko magani da makamantansu, saboda mas'ala ta rayuwa. Allah Maɗaukakin Sarki ce, kamar yadda wa wajadaka a'ilan fa aghna, nan ma ka ɗanɗana wahalar rashi ɗin nan. To don haka idan ka ga wanda yake tambaya, yake roƙon abun duniya, to ka riga da ka sani shi ma ga al'amarinsa. Wa amma sa'ila fala tanhar, kada ka tsawata masa. Ko ma ya zamana, Annabi ce ko ka bashi abin da ya sawwaka na abin da Allah ya hore maka, ko kuma idan ka ga ba za ka bashi ba, kawai ka masa magana mai daɗi, shi kenan ka rabu da shi. Amma ba wai daidai ba ne wanda yake maroƙi ya zo yana roƙo, ka tsawata masa. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, idan maroƙi ya zo ya roƙe ka, idan kana da hali ka bashi. Ko da ka ga gwalagwalai ne a hannunsa, matuƙar ya tashi ya yi roƙo, idan kana da hali ka bashi, ka rabu da shi. Ai kai ba asara ba ce a wurinka don ka bashi, bal lada ne. Ka gabatarwa kanka ne lada wanda za ka tarar a ranar gobe kiyama. Wani daga cikin magabata yake cewa, kai, madalla da waɗannan mutanen waɗanda suke sabbaba mana mu kai wato ajiyar ladanmu a lahira kafin mu je mu tarar da wannan ladan. Don haka mabuƙaci idan ya zo yana roƙo, a taimaka masa abin da ya sawwaka. Idan ko ka ga baka iyawa, to ka gaya masa magana mai daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kalimatu tayyiba sadaqa. Kalima mai daɗi ma yana daga cikin nau'i na sadaka. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, idan maroƙi ya zo ya roƙe ka, ka ba shi abin da ya sawwaƙa ko kuma ka gaya masa magana mai daɗi. Annabi shi, sabida wani lokacin wanda zai zo ya roƙe ka ba ɗan adam ba ne, kuma ba aljani ba ne. Wane ne kenan? Mala'ika. Ya zo ne don ya roƙe ka, ya gwada imaninka akan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka na dukiya. To a wannan lokacin idan ka ma mala'ika wulaƙanci, ina ne za ka koma? Ya za ka zama? Ya tabbata a wani hadisi, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin wa'yansu daga cikin Bani Isra'ila, mutane guda uku. Hadisi ne sananne, kowa ya san wannan hadisi. Mutane ne waɗanda suke marasa lafiya, mutane ma suna ƙyamarsu to saboda cututtukan da Allah Maɗaukakin Sarki ya aza musu. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya turo mala'ika, ya zo ya biyo a kansu su guda uku nan, kowa ya tambaye shi abin da yake buƙata.
Bayan ya masa addu'a, Allah ya warkar da shi, sa'an nan kuma ya bashi abin da ya sawwaka na dukiya. Da ƙarshe mala'ikan nan bayan ya ba su wannan sa guda, wannan raƙumi guda, wannan rago guda, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya yaɗa wannan arzikin nasu. Bayan shekaru sai mala'ikan nan ya sake dawowa yana a matsayin wanda yake mabarashi, yana bara, yana tambayan su ɗaya bayan ɗaya. Kowa sai ya ce, "Kai, wannan dukiyan ai," idan ya roƙe shi sai ya ƙi badawa. Sai mala'ika ce, "Kamar da na san ka, kai ne wane kaza, baka da komai ko?" Ya ce, "A'a, ni ai dukiyan da ka iyaye da kakanni gadonsa na yi, ni ban taɓa sanin talauci ba." Sai mala'ika ya ce masa, "To shikenan, in ƙarya kake to Allah maida ka kamar yadda kake a da." Mutumin farko mai raƙuma aka masa irin wannan addu'ar, mai shanu shi ma aka masa irin wannan addu'ar, amma mai akuyoyi da aka je shi ya ce, "Kamar yadda ka zo da bani da komai, Allah Maɗaukakin Sarki ya hore min, yanzu na kaga cikin ragunan nan duk wanda ta maka, idan kaga wanda ta maka baka kama ta ba, to ni ban yafe maka ba. Duk wanda kaga ta maka da za ta biya maka buƙata, kawai ka kama." Sai mala'ika ya ce, "A'a, ai dama Allah ne ya aiko ni na zo na jarabce ku kawai. To kai kam ka ci jarabawa, amma abokan nan naka guda biyu su sun faɗi jarabawa su." To so da yawa mala'iku sukan rikida su zamanto a siffar ɗan adam, su zo suna su gwada ka akan abin da Allah ya hore maka na arziki. To ko ba komai dai, gara ka tashi ba yabo ba fallasa in ya so. In baka ci riba ba, idan baka bashi ba, in ka bashi kan kaga wannan ba a magana, kowa ya san ka ci wannan jarabawa. To idan ko baka ba da ba kuma baka wulaƙanta shi ba, ka tashi ba yabo ba fallasa. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. To shi yasa wato ayi hattara game da al'amarin waɗannan mabaratan. Al'amarin mabarata, ayi hattara game da al'amarin su. Allah Maɗaukakin Sarki ne yake jarabtar bayinsa, ya ga abin nan da ya ba su, suna kulawa da haƙƙin marayu, suna kulawa da haƙƙin waɗanda suke mabukata, ko kuma a'a, wannan abin da aka ba su zai sanya musu girman kai da jiji da kai, su rinƙa wulaƙanta marayu da waɗanda suke mabukata. Idan mutum ya siffantu da irin wannan siffar, ko da bai gamu da ƙasƙanci a nan duniya ba, to ƙasƙanci na lahira sai ya fuskanta, saboda ya saɓa wa abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. Sa'an nan sai Allah ya ce masa, to, wa amma bi ni'mati rabbika. Kafin mu je nan, waɗansu malamai suka ce as-sa'il a nan ba wai wanda ya zo roƙo na buƙatun duniya ba, wanda ya zo tambaya game da al'amarin addinin musulunci. Wannan kuma kenan Allah Maɗaukakin Sarki yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam uslubi na karantar da mutane. Idan za ka karantar da mutane, akwai buƙatar ka kasance kana da haƙuri, don za ka ga a cikin ɗalibanka kowa da halayensa, kowa da ɗabi'unsu. Akwai wanda yake da fahimta sosai, akwai wanda yake da fahimta matsakaiciya, akwai wanda yake kuma za ka ga sai ka ta gaya maimaita masa abu guda ɗaya, ka maimaita masa sau 10, sau 20, duk bai riƙe ba. To idan ka fusata irin wannan, sai ka ce ma ba za ka koya masa ba, wannan daƙiƙi ne. A'a, ka daure a haka, haka nan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi shi. An gane ko? Kamar yadda Allah ce, "Wajadaka dallan fahada." Ka san matsala na rashin ilimi, na rashin sani, to kai ka kula da wannan. Waɗanda suka zo neman ilimi, ka yi haƙuri da su, ka bi su a sannu a sannu, ka samu ka ilmantar da su ilimin addinin musulunci, aikin lada ne a gare ka. An gane ko? To wannan abin da wai abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan a fatawar waɗansu daga cikin malamai. Wa amma sa'ila fala tanhar. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Sa'an nan kuma game da ni'imar abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka, to ka ba da labari, ka sanar da mutane ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani daga cikin sahabbai ya zo yana zaune a tare da shi. Wannan sahabin mawadaci ne, amma kuma ya zo da tufafi wanda yake bai da kyawun gani, ya fito kamar siffar wanda yake mabuƙaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya san, ya samu labari wannan mawadaci ne, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayansa, "Wai ko dai kana da dukiya kai ɗin nan?" Mutum ya ce, "Eh, ina da dukiya iri kaza da kaza da kaza da kaza da kaza." Annabi ya ce, "To don me ka fito akan wannan siffa? Idan mutum ya ganka sai ya ɗau a matsayin wanda ka zo roƙo ne, alhalin ko kai mawadaci." Allah yana son idan ya maka ni'ima, ya ga wato athar Na wannan ni'ima a tare da kai. Ka sa tufafi mai kyawu. Idan kana da iyalai, ka wadata su da tufafi masu kyau, abinci mai daɗi, wurin zama mai kyau. Allah Maɗaukakin Sarki ya hore maka, ko ba haka ba? To me za ka yi da dukiyan bayan ka gama da wa'annan? Abin da ya rage kuma ka taimaka wa sauran mabukata. Amma kai kake da dukiya, sa'an nan kuma idan aka zo ba a bambanta ka da mai gadin gidanku. Kai kake da dukiya, sa'an nan kuma abincin gidanka wanda yake ba kowane talaka ba yake iya cin abincin gidanka, musamman masu arzikin ƙauye. Za ka ga mutum shanu kaman kai dai ba za ka iya lissafa su ba, amma idan ka je abincin gidansa ba ka iya ci. Bai sa tufafi mai kyau ba, bai kwanta a wuri mai kyau ba, sa'an nan ko bai ci abinci mai daɗi ba. Ina amfanin dukiya? Babu amfanin wannan dukiyar. Haka nan Allah ya jarabce su, su kuma Allah sa mu gane. To har na birnin ma akwai waɗanda suke da ire-iren waɗannan ɗabi'u. To Allah Maɗaukakin Sarki ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. To menene babban ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam? Alqur'ani. Alqur'ani shine babban ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba Annabi, ko ba haka ba? To wai Allah yana nufin game da Alqur'anin da aka maka wahayi, kada ka yi ƙasa a gwiwa, ka rinƙa gaya wa mutane wannan wahayin, abin da Allah ya umarce ka, ka kira mutane zuwa ga addinin Musulunci, ka karanta musu Alkur'ani. Wannan kada ka yi ƙasa a gwiwa, dare da rana ka rinƙa yaɗa addinin Musulunci, kuma ka rinƙa karanta musu Alkur'ani. Malamai suka ce wannan ita ce babbar ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana muwafaqa. Nan muka zo ƙarshen Suratul Duha, za mu shiga Suratul Sharh. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Ita ma Suratul Sharh sura ce makkiya, ita ce kuma sura ta 94 a cikin jerin surorin Alkur'ani, tana ɗauke da ayoyi guda takwas. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, alam nashrah laka sadrak. Tambaya ce, amma kuma wannan tambayar Allah Maɗaukakin Sarki kamar yana tabbatarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa wannan ni'imar. Allah ya ce, alam nashrah laka sadrak, shin ba mu buɗa maka ƙirjinka ba? Ba mu muka buɗa maka ƙirjinka saboda a kimtsa maka ƙirjinka don ɗaukan aiki wanda yake mai nauyi, wahayin da Allah Maɗaukakin Sarki zai maka ba? Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya nufashe ka da wani aiki, Allah Maɗaukakin Sarki zai sabbaba maka yadda za ka jimrewa aikata wannan aiki. Sai mutane gaba ɗaya rinƙa mamakin ya aka yi kai ka iya aikata wannan aiki, ya kake da ƙarfin halin da za ka iya yin wannan abu a daidai lokacin da su wa'annan mutanen ba su iyawa. Shi yasa Allah ya ce, fa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan harajan ka'annama yas'adu fis sama. Wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya nufashe shi da shirya, yashrah sadrahu, sai Allah ya buɗe ƙirjinsa lil Islam, saboda ƙirjin zuciyar ya iya karɓan Musulunci. Shi addinin Musulunci idan ba zuciyarka na da faɗi ba, yalwataccen zuciya kake da shi ba, ba zai iya ɗaukan addinin Musulunci ba. Shi addinin Musulunci nauyi gare shi, saboda ƙimansa da darajarsa da muhimmancinsa, Allah Maɗaukakin Sarki yasa yana da nauyi. Ina fata an gane. Yanzu ko a abubuwa na duniya, yanzu idan ka ɗauko gwalagwalai misali, aka je aka sa a ma'auni, wannan ya ba da kilogiram 10, wannan ya ba da 50. Wanne ne ka fi so? Mai 50 ko mai 10? Saboda me? Shi ya fi nauyi. To duk abin da yake yana da kyawu za ka ga yana da nauyi. To zukatan muminai, Allah Maɗaukakin Sarki ce wanda Allah ya nufashe shi da wato arziki na musulunci, sai Allah ya buɗe ƙirjinsa, ya faɗaɗa ƙirjinsa, ya iya ɗaukan wato wannan addinin musulunci a cikin zuciyarsa. Wanda ko Allah ya nufashi shi da halaka, ay yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan, sai Allah ya kuntata zuciyarsa, ya zamana yana da matsatsan zuciya, addinin musulunci ba zai iya shiga cikin wannan zuciyar ba saboda matsinsa. To shine Allah ya ce shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, alam nashrah laka sadrak, shin ba mu muka buɗe maka ƙirjinka ta yadda ka iya ɗaukan wannan manzanci, ka zama kai ne manzo wanda aka aiko ka zuwa ga duniya gaba ɗaya? Kun ga wannan ba ƙaramin aiki ba. In ba Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe masa zuciyarsa ba, ba zai iya ɗaukan wannan nauyin ba. Allah ya ce to daga cikin ni'imomin da ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya buɗa masa ƙirjinsa ya iya ɗaukan wannan annabtar da Allah Maɗaukakin Sarki ya masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi wanda Abu Hurairah ya tambaye shi, wai menene farkon abin da ka fara gani na annabta? Wannan sahabin da ya rawaito wannan hadisi ya ce dama sun san Abu Huraira yana da ƙarfin halin da yake iya tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗansu matsaloli wanda ba kowa yake iya tambayansa ba. Annabi yana zaune, yana kwanci dama, sai ya tashi ya gyara zama ya zauna. Ya ce farkon abin da na fara gani, wata rana ina ɗan ƙaramin yaro ina tafiya kawai, sai na ga waɗansu mutane guda biyu, waɗanda waɗannan mutanen ban taɓa ganin mutane irinsu ba wurin kyawu da kyawun tufafi, ko ban taɓa jin ƙamshi mai daɗi a tare da wani mutum ba kamar yadda na ji ƙamshin waɗannan mutane. Kawai sai na ga ɗaya daga cikin wannan mutane ya ce, shi ne wannan? Sai ɗayan ya ce, eh. Sai suka nufashe ni kawai suka zo. Sai ɗaya kama ɗayan hannu, ɗaya kuma ya kama ɗayan hannu. Sai ɗayan ya ce, ka kwantar da shi. Sai suka kwantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce yana gani abu kamar dai mafarki, sai ya ga ɗaya daga cikin mala'ikun ya ce, wa'annan mutanen a sai mala'iku ne. Ya ce, to ka tsaga zuciyarsa, ka fitar da zuciyarsa. Sai ya ga ɗayan ya tsaga ƙirjinsa, ya ɗauko zuciyar ya fitar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana gani dai, amma kuma bai ji zafi ba, bai ji komai ba. Da ya fitar da zuciyar, sai ɗayan ya ce masa, to ka shirye hasada a cikin wannan, ka wanke hasadan da ke cikin zuciyar, sa'an nan kuma ka shirye ƙyashi, alghil, wato ƙiyayya, wanda zaka ga wani mutum ya ƙi wani mutum haka nan kawai, ya ce ka shirye wannan ma. Ya ce sai ya ga ya fitar da wani abu kamar jini haka nan daga cikin wannan zuciyar, ya jefar a cikin daji. Shikenan sai ya sake sa masa haske a cikin wannan, sai ya kawo haske kuma ya sa masa a cikin zuciyar. Sa'an nan sai suka ɗinke wannan zuciyar, suka sake maida masa, suka kulle. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan shine farkon abin da ya fara gani. A sai Allah ne ya aiko mala'iku su zo su tsarkake zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ba zai taɓa yiwa zuciyar Annabi daga cikin annabawan Allah, musamman wanda yake shine fiyayyen annabawa gaba ɗaya, ya zamana yana ɗauke da irin wannan siffa a cikin zuciyarsa. A sai kowane ɗan adam akwai irin wannan siffa a cikin zuciyarsa na hasada da kuma ghil. Babu mutumin da bai da hasada, babu shi. Idan ka ga ba a maka hasada ba, to baka samu abin da wani yake so bai samu ba. Shi kawai zai sa ba a ma hasada ba. Amma muddin ka samu abin da wani yake so, to sai ka ga hasada. To kai ma muddin wani ya samu abin da kake so kai baka samu ba, to sai ka yi hasada. To amma maganin hasada shine idan ka ji wannan abun bai maka daɗi ba, a haka za ka daure ka tilasta zuciyarka ta ma wannan mutumin albarka akan abin da ya samu, ko a gaban idonsa ko a bayan idonsa, ka sa masa albarka, shikenan ka yi maganin hasada. Ya zama na kai kana cikin waɗanda ba su da hasada. Amma ya zama na baka jin damuwar komai saboda wani ya samu abin da kake so baka samu ba, wannan sai Annabi shi ma an wanke masa zuciyarsa ne. To shine malamai suka ce wannan yana daga cikin abin da Allah ya ce masa, alam nashrah laka sadraka, shin ba mu muka buɗa maka ƙirjinka ba, aka wanke maka dottin da mutane suke ɗauke da suna hasada da makamantansu ba? Wa wada'na anka wizraka, sa'annan kuma muka kayar maka wizraka, wato nauyinka, anka gabarinka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nauyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine abubuwan da ya tashi ya tarar da Danginsa a cikin waɗannan abubuwa waɗanda suke na jahiliya, tare da cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai aikata shirka ba, amma waɗannan ɗabi'u da ya taso da su, su ne Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa waɗansu abubuwa ne waɗanda suke ya aikata su bisa ga rashin sani, amma duk da haka Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya yafe masa su, kamar yadda ya ce, "Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, wa ma ta'akhkhar." Allah ya ce, "Afa Allahu anka lima azinta lahum hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lamu al-kadhibin." Ko ba haka ba? Allah yakan gaya masa, "Kayi abu kaza ba daidai ba," amma kafin ya gaya masa laifin ma sai ya ce ya yafe masa. To Allah Maɗaukakin Sarki ce, ire-iren waɗannan ni'imomi, Allah ce ba mu muka baka waɗannan ni'imomin ba? Allazi anqadha dhahraka, wanda su waɗannan ɗin kurakuran dama sun nauyaya bayanka, sun sa kamar kana ɗauke da wani nauyi a bayanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mumini idan ya aikata kuskure, yakan rinka ganin wannan zunubin kamar babban dutse ne a kansa, watakila zai faɗo ya halakar da shi. A tsorace yake game da wannan zunubin da yi. Amma shi munafiki yakan aikata babban zunubi wanda ya kai kamar dutse, amma ya rinka jin wannan zunubin ba komai ba, sai ya rinka ɗan kakkaɓewa kamar wanda kuda kawai ta zo akan hancinsa. Bai ganin komai, saboda shi wannan munafurcin ya yi tasiri a cikin zuciyarsa. To don haka Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Allazi anqadha zahraka." Kai da ka kasance kana ganin waɗannan kurakuran da ka aikata abubuwa ne waɗanda suke masu nauyi a kanka, Allah Maɗaukakin Sarki sai ce ya gafarta maka su gaba ɗaya, sai ka ji kamar an sauke maka wani nauyi ne wanda yake kanka. Wa rafa'na laka dhikrak, sa'annan kuma sai muka ɗaukaka sunanka, ambatonka ya yaɗu a duniya. Wannan ma yana daga cikin arzikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin ɗaukaka sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai suka ce kaga babu wani limami wanda zai hau mimbari yayi huɗuba in ba ya ambaci sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Babu wani wanda zai yi sallah in ba ya ambaci sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Babu wani mai kiran sallah in ba ya ambaci sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ko akwai? Babu. Duk inda ka tsaya sai ka ambaci sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya zo ya haɗa sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kalimar shahada. Idan mutum bai shiga addinin Musulunci sai ya ce la ilaha illallah, sai ya haɗa da mai? Muhammadu Rasulullah. A banza ne Allah Maɗaukakin Sarki zai ɗauko sunan Annabi ya haɗa da sunansa? Ya zama da duk lokacin da ka ambaci sunan Allah sai ka ambaci sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zama na a duniya gaba ɗaya babu inda za ka je baka ji an ambaci sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai dai in ba a sallah a wannan garin. Idan akwai musulmi guda ɗaya a wannan garin, to ana ambaton sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya tambayi Allah Maɗaukakin Sarki, ya ce, "To ya kai Allah Maɗaukakin Sarki, ka ba Annabi Ibrahim ya zamanto ka sanya shi a matsayin Khalil. Annabi Musa ya zama kalimuka, ka yi magana da shi kai tsaye. Annabi Isa yana tada matattu. Annabi Dawud ka sanya masa wato duwatsu gaba ɗaya suka zamanto suna masa biyayya. Annabi Suleiman, iska, aljani, mutane, hatta shaidanu gaba ɗaya suka zamana a ƙarƙashinka. To, ka ga ya Allah Maɗaukakin Sarki, ni kuma wani abun arziki ka min? Wani arziki ka min?" Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "To kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai na baka ma abin da ban ba sauran mutane ba gaba ɗaya. Duk sauran annabawa na baka abin da su ba su samu ba. Kai na haɗa sunana da sunanka. Duk wanda ya ambace ni sai ya ambaci sunanka. Akwai wani annabin da ya samu haka? Sa'an nan kuma kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, na sanya maka al'ummarka, anajiluhum fi sudurihim, littattafansu suna nan a cikin ƙirazansu. Daga cikin al'ummarka akan samu waɗanda suke haddace Alƙur'ani, tamkar Alƙur'anin a rubuce yake a cikin zukatansu, ta yadda su annabawan da suka gabata ba za ka samu annabi An ba shi littafi, sa'an nan al'ummarsa sun haddace wannan littafin suna karatu a gaba. Sai dai su rinka karanta wa'annan littattafan a rubuce, amma a haddace wa'annan littattafan, a'a, babu. Amma shi al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin arzikin da Allah ya bashi, ya ba al'ummarsa suna iya haddan wannan Alqur'ani, su rinka karanta shi kamar yadda mutum yake kallon a cikin littafi yana karatu. Allah Maɗaukakin Sarki ce wannan yana daga cikin arzikin da aka baka wanda ba a ba wani daga cikin annabawa ba. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Wa rafa'na laka dhikrak, fa inna ma'al usri yusra." Lallai Allah Maɗaukakin Sarki ce, to lallai ma'al usri, a tare da wahala akwai yusran, akwai sauƙi kullum. Inna ma'al usri yusran, lallai kuma tare da wahala akwai sauƙi kullum. Malamai suka ce abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi, kamar yadda da ka kasance a cikin wahala, Allah Maɗaukakin Sarki ya zo ya fidda ka, kana cikin wahala na marashi Allah ya fidda ka, wahala na talauci Allah ya fidda ka, wahala na mushrikan Makka Allah ya baka kai hijira ka koma Madina. To haka nan rayuwar duniya take. Kowace wahala, to sauƙi zai biyo bayan wannan wahala. In ma talauci ne, to wadata zai zo. In rashin lafiya ne, lafiya zai zo. In ma matsin rayuwa ne, to kuma buɗi zai zo. An gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya fito yana fara'a, yana murmushi a cikin sahabbansa, ya karanta fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Annabi ya ce, la yaghlibu usrun yusraini. Wato wahala guda ɗaya ba za ta taɓa cin nasara akan wato sauƙi biyu ba. Malamai suka ce ya fassara waɗannan ayoyin ne ga ƙa'idar su Larabawa, idan suka zo da abu wanda yake da ma'arifa suka maimaita shi har sau biyu, to abun guda ɗayan nan shi suke nufi, ba wai abubuwa mabambanta ba. Amma idan abu ya zo da nakira suka maimaita shi sau biyu, to abubuwan daban-daban ne. A nan da Allah Maɗaukakin Sarki ce fa inna ma'a al-usri, kun ga wannan ma'arifa ce, al-usri, sai ya ce yusran, bai ce al-yusri ba. Fa inna ma'al usri yusran, sai ya sake cewa inna ma'al usri, ase shi wancan usri da yake a farkon aya shine aya ta farko, shine kuma aya ta biyu. Amma shi yusran, yusran ɗin nan da suka maimaitu, yusran da yake a aya ta farko ba shine yake a aya ta biyu ba. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kaga a sai duk wani wahala Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wa ɗan adam yana da sauƙi guda biyu, wahala guda ɗaya a rayuwarsa. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam a wata rana da yana zaune da sahabbai, akwai wani dutse a kusa da su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli wannan dutsen, sai ya ce ma sahabbai, kun ga da ashe wahala za ta zo ta shiga cikin wannan dutsen ta ɓuya, to da sai sauƙi ya biyo ya zo ya shiga wannan dutsen ya fidda wannan wahala. Ba yadda za a yi Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙyale ka a cikin wahala kawai haka nan tsawon rayuwanka. A'a, kullum bayan wahala akwai jin daɗi. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Don haka sai Allah ya ce fa iza faragta fansab. Idan ka kammala daga abubuwa waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaura maka, fansab, ka nasu, ka kafe, ka ci gaba da ibada. Wato wayansu malamai suka ce idan ka gama ayyuka na farilla, na salloli na farilla, to ka kafe kuma ka rinka nafilfilu, qiyamul layl kuma ka ci gaba da su. Wayansu suka ce a idan ka sauke nauyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaura maka na manzanci, bayan ka'idar ka kafe kuma ka rinka istighfari. Ko kuma a'a, bayan ka gabatar da ayyuka na ibada, daga nan kuma ka ci gaba da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki game da al'amarin lahira. Wa ila rabbika farghab, sa'an nan kuma sai ka kwaɗaitu zuwa ga abin da yake a wurin Allah mahaliccinka, ka rabu da abubuwa waɗanda suke na duniya. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Nan muka zo ƙarshen sura, kuma za mu dasa aya a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.